Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 34, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A haka kuma zaki fita? Sai a lokacin ne ta ga aiko hijabi babu a jikinta. Ta koma ɗaki ta ɗauko hijabinta, sai kuka take. Tana da falon sai ya ce, "Karki fita." "Me yasa? Jini fa kake zubarwa." Ya ce, "Ƙyale ni, zai daina zuba ni." Cikin kuka sai ta ce, "Ni dai dan Allah ka ƙyale ni, sai wani abu ya je ya same ka, idan jininka ya ƙare fa mutuwa za ka yi." Bata ma jira me zai ce ba, sai ta kasa da gudu ta waje, ta dinga buga gidan maman Halimatu. Malam Lawan sai ya buɗe ya tsaya yana tambayar ta, "Menene?" "Dan Allah baban su Halimatu, ka taimaka mini, naga kana da babur, mijina ne aka sare shi, dan Allah a kai shi asibiti, sai zubar da jini yake yi." Ya waro ido ya ce, "A daren nan haka kurun garin taimakon ku wani abu ya same ni? Shi ma idan ya samu wani haka zai masa. Sai da safe." Sai ya rufe ƙofarsa. Haka dai ta dinga buga gidajen layin, na ƙarshe ne mai gidan ya biyo ta, sai dai ba shi da abin hawa. Suka zo, ya tsaya a ƙofar gidan, ta shiga ciki. Yana zaune ya ki shingiɗa ya linshe idansa, yana jin yadda raɗaɗi yake ratsa wurin saran. "Masta, ta so mu je." Bai buɗe idansa ba sai ce, "Ina? Ai me yasa kake haka ne? Asibiti mana." Ta maganar hawaye yana ci ambaliya a fuskarta. Ya miƙe ya yi waje, sai ya tarar da makocin nasu a tsaye. Suka gaisa. Alamin ya ce, "Malam, rabu da ita don Allah, je ka kwanta, ba wani abu insha Allah." Ya ce, "A kaga jini kake ta zubarwa, ni ba ni da abin hawa. Na kira wani ƙanina a nan titi, kemis ɗinsa yake, ko da taimakon gaggawa ne sai ya baka." Ta yi farar ta ce, "Yauwa, mun gode, Allah ya baka lada da alkhairi." Haka dai suka tafi, ya kira ƙanin nasa ya buɗe kemis ɗin, babban wuri ne sosai. Ya fara masa ɗinki saboda raunin na hannunsa ya yi zurfi sosai da sosai. To sai dai shi da ake ɗinkewa kamar ƙwarya kowa jikinsa. Ita kuwa sai uban kuka take yi tana ta yi masa sannu. Kawai binta da ido, har mamaki yake yi yacce take nuna matuƙar damuwarta a kansa. Mai kemis ɗin ya ce, "Da Allah ki daina kukan nan, ba wani abu. Ba ki ga shi jarumi ba ne? To jininsa ba zai ƙare ba? Ya zubar da jini sosai tun a gida." Ya ce, "Ba zai ƙare ba insha Allah. Idan ma ya ƙare sai mu saka masa naki. Ki daina min surutu a kakin cika min kunne." Ya maganar a kule, haushi ne ya cika masa rai kamar ya kifa mai kemis ɗin nan da mari. Ta ce, "To na daina, sannu." Ta yi maganar cikin kulawa. Aka gama ɗinki, ya ce zai saka masa ruwa saboda ya taimaka masa don ya zubar da jini sosai, amma fafarsa ya ce baya so. Ya haɗa masa magunguna, ya ce dinga zuwa ana wanke ciwon. Jauhar ta ce, "Sai dai ka bani kayan dressing ɗin, ba zai dinga zuwa ba." Mai kemis ɗin ya yi dariya, ya haɗa ya bata. Ta ce, "Nawa ne kuɗin maganin da abin da aka yi masa?" Makocin nasu sai ya ce, "A karki damu, Allah ya bashi lafiya, ni zan biya." Jauhar sai da ta risina ta ɗan yi masa godiya, sannan ta ce, "Tashi mu tafi." Ya miƙe tsam ta bi bayansa. Suka baro makocin nasu a can suka nufi gida. "Sannu, kana jin jiri ne? Idan kana ji mu ɗan tsaya ka huta, ko kuma ka dafa ni." Kallon ta yi don ya ga me zai dafa, sai dai ya shiru amma bai magana ba. Suka isa gida, ya shiga ɗaki ya zauna. Ta fito ta hawa aikin wurin da ya ɓata da jini, domin a buɗe suka bar gidan ma. Ya zauna ya ci abincin da ya tara a ɗakinsa. Ta gale da omo ce da sabulu da ta ce siyo, su ne ya wurgi da su. Ta dawo ɗakinsa ta tarar ya jingina ya limshe ido. "Sannu masta, yana maka zafi ne? Ga magunguna ka sha kan kai bacci." Ya girgiza mata kai alamar ta ƙyale shi. Gumi ne ya fara tsatsafo masa saboda allurar ta sake shi. Zafi sai ya fara ratsa shi. To saboda kar ta takura masa da surutu, kawai sai ya kwanta ya hau barcin ƙarya. Ta fita ta ɗauko mafici ta dawo ta zauna a gefensa ta hau masa firfita. To sai dai lokacin kusan ƙarfe 2 ne na dare. Ta dinga zabga hamma yana kallonta har barci ya ci ƙarfinta ta sake maficin. Ya buɗe idonsa fesa kanta, har mamaki take bashi yadda take nuna matuƙar damuwarta a kansa, kuma komai zai mata ba ta jin haushi.
Kazalika bai daina mamakin yadda aka yi iyayenta suka yadda suka aura masa ita ba. Ya ciro wayarsa aljihunsa ya kira Walid. Uku saura, Walid ɗinsa ya ɗaga. Walid, maza ya aka yi ne? Ka san akuyancin da yaran nan suka mu? Walid ya ce, wanne yara, suwaye? Na baro can ba na shigo cikin unguwa kawai na ji sara a hannuna. Sun kai su bakwai suka hauni da sara. Kashe ni fa suka soyi. Walid ya zabga ashar ya ce, suwaye? Bari, na yi wa ɗaya shaida. Har yanzu ba su san waye ni ba. Na karya biyu, sauran sun gudu. Sun min rauni a hannu da ƙafata. Yanzu kana ina? Ina gida. Ni wallahi yarinyar nan fa ta fara takura mu. Komai kuka, duk sai ta tashi hankalinta. Iyayenta ba su yi mata adalci ba. Ni fa ba za ta hana ni rayuwa yadda nake so ba gaskiya. Walid ya kyalkyale da dariya ya ce, mai dogon zamani, da uban waye ya damu da mu? Ka ji koma menene mana, tana da tausayi ne kawai. Ka daina mata mazurai da zara ido kawai. Ya yi tsaki ya ce, ka sa Liti nema min suwaye yaran nan. Shikenan za mu faso gobe sai in ga jikin naka, sai da safe. Ya aje wayar ya kalli fuskarta, tana ta baccinta a zaune. Hannunsa ɗaya ya saka ya janyo ta sai ta kwanta a kan katifar. Shi kuma sai ya jingina da bango ya ci gaba da bacci. To kasancewar period take yi ba sallah za ta ba, sai sanya tana ji ana kiran sallah asuba, amma sai ta ci gaba da baccinta. Sam ta manta ma ina take. Ƙaurin da ya ishe ta ne ya sanya ta fara tari, ta yi juyi ta buɗe ido, da fuskarsa ta fara tozali yana ta busa sigari. Ta tashi tana kallon ɗakin, sai yanzu ta tana ta shigo tana masa fifita. Ta hau soshe-soshen cizon sauro, ƙura masa ido ta yi, sai ya kau da kansa gefe. A raunane sai ta ce, Masta. Idan sai ya ɗago ya kalle ta, don Allah ka daina, ba na so zuciyata ta yi min ba daɗi, kuma za ka cutar da kanka. Kalli yadda ka je aka yi maka rauni, ka zubar da jini. Haba masta, manya ba sa haka. Tsuke bakinsa ya yi yana sakin hayaƙi a ƙoƙarinsa na hana maganganun ta yin tasiri a zuciyarsa. Ta girgiza kai ta ce, shikenan, ya jikin? Ya yi mata banza ya ci gaba da busa sigarinsa. Don Allah ko ba za ka daina ba ka rage mana, lafiyar ka fa. Ke, ki koma inda kika fito mana, ko na ɗaure ki ne, ko ni na ce ki zauna ne? Ta shige bar min ɗaki. Ta gyaɗa kai ta ce, abin har da gori, Allah ya baka haƙuri. Ta miƙe idan ta fal hawaye. Tana kicin tana aikin karin kumallo sai aka buga ƙofa. Ta saka hijabi ta buɗe ƙofar, sai ta ga Walid da wasu matasa biyu suka gaisa suka ce mata wurin mai dogon zamani suka zo. Ta haɗe rai, sannan sai ta ce sunan shi Alamin, bari yi masa magana. Tana shiga sai ta tarar da shi a falo ya fito. Ta ce ka zauna su shigo su ganka, tunda dai kaga da rauni a jikinka. Ta yi maganar tana sunkuyar da kai, tana jiran ya gaya mata bakar magana. Idanta ya ɗan yi ja saboda kukan da ta yi. Sai ta ga ya nemi wuri ya zauna, ba ta yi tunanin zai yadda da hakan ba. Ta je ta leƙa ta ce musu su shigo. A falo suka tarar da shi, gida sai ƙamshi yake yi, gashi dai ba wani haɗaɗɗen gida ba, ma ta gyara gidan tsaf. Suka zauna a falo, Walid ya ce maza, wallahi ka more, kuma Allah ya tsamo mu, dan Allah ji wani ƙanshi kamar a gidan masu kuɗi. Duba ni ka zo yi ko munafurci ne kaka? Walid ya ce duka, amma dai ya jikin naka? Kut, amma ka sha ɗinki fa kamar ƙwarya, za su ci uwarsu. Yaran nan kan yamma na gano su insha Allah. Suna ta zuba, tana jiyo shi yana sa baki sama-sama. Da ita ce dai baya hira, amma ashe yana magana. Ta yi sallama suka ansa, ta zo ta ajiye musu kofuna da cokula da flas ɗin shayi. Ta koma ta kawo jalof ɗin taliya a faranti. Sai kamshi take yi. Liti ya ce Allahu akbar, sannan amarya, nan hidima haka? Ai da mun sani tuntuni mun zo. Alamin kallonta yake da jinjina wa ƙarfin halinta, har ta ƙara sanwa ta yi girki da su. Suka kewaye suka dinga cin taliyar nan. Liti ya ce kai kalar ta kalar girkinta, abincinta mai daɗi, ita kuma ga ta ‘yar beauty.
Wallahi maza ka more, ga gida sai kamshi. Ji yayi ya kasa haɗiye abincin. Maimakon ya ji daɗin yaban da aka yi mata, sai ya tsuke fuska, ya tsama hannunsa daga kwanan abincin. Har suka gama santin bai sake cewa komai ba. Walid ko yana ankare da shi, don haka da gayya sai ya ci gaba da kunna shi. Suka gama abin da za su yi, suka fita suka bar gidan, suka dinga mata godiya. Walid ya ce, "Ba za ka fito ka raka mu ba?" Ta yi farar ta ce, "A ba shi da lafiya ai." Walid ya ce, "Au, to Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ƙara afuwa ya bar ƙauna." Bayan fitarsu sai ta kwashe kwanukan ta wanke, tana ta aikinta, yana kan dogo kujera a kwance, sai dai bata kula shi ba. Kusan kwana 3 jikin masta sai ya kyau, ba shi da ƙan jiki, ba zai sha magani ba sai ya ga dama, dressing kuwa cewa ya baya so. A kwanakin nan Jauhar na jin ciwon kai da ciwon jiki, sai dai bata wani damu ba. Duk yadda ta so ta hana masta fita da 'yan dabaru, sai da ya sa kafa ya fice ya tafi nasa garin. Cin abinci ne ya kawo shi, ko sau ɗaya bai tambayi yadda take samun yin cefane ba, sai dai ya zo ya ci. Tun da ya dawo gidan ya ji shiru, bai ji motsinta ba, kuma bai ga abinci ba sama da awa guda, saɓanin da da ya shigo za ta fito. Kasa kwanciya hankalinsa ya sai ya nufi ɗakinta. A kwance take a kan gadonta, amma bai tabbatar da idonta biyu ko barci take yi ba. Ya ƙarasa gaban gadon, sai dai ya manta sunanta. Fatima Zara kuma ya masa nauyi, ba zai iya faɗa a bakinsa ba. Dukan gefen katifar da take yi, to amma bata motsa ba. Ya zira kai ya leƙa fuskarta, sai ya ga bacci take yi. Duk da bai saba zuwa ya tarar da ita tana baccin ba. Ficewa ya bar ɗakin, shi babban takaicinsa rashin samun abin da zai ci. Jauhar kuwa tun dare ta kwana tana fama da matsanancin ciwon mara, ga olsa ta tayan mata, sai gudawa take fama da tashin zuciya. To ta samu ne ya lafa mata, sai ta kwanta ta hau bacci. Ga gidan yau babu abin da za ta dafa, ɗan abin hannunta kuma san ba su da yawa. Ƙarshe dai biredi ya fice ya samu, ya dawo ya zauna a falo yana ci. Wayarsa ce ta fara ringi, sai ya duba ya ga kiran inda ba ne. Kallon wayar ya ci gaba da yi yana cin biredinsa. Sai da ta kusa katsewa sai ya ɗaga ya sa a kunnensa ya shiru. "Aminu, Na dawo, kai nake jira, har yanzu baka zo ba." "Zan zo." "Yaushe kenan?" "Haba kai kuwa, don Allah. Baka san kiran me nake yi maka ba fa." Alamin ya ce, "Na ce zan zo ai." "To shikenan, Allah ya kawo ka." Ya ja wayar gaba ɗaya, haushin biredin da yake ci ma yake ji. Sam biredin baya masa daɗi. Har aka yi kiran sallar la'asar bata fito ba. Ya tashi ya yi sallah, ya fito falo ya sake zama. Sai ga ta ta fito tana ɗan yamutsa fuska. Fuskar ta ɗan ɗaga ta yi jawur. Ta zo ta nemi wuri ta kwanta ba tare da ta ce masa komai ba. "Wa yau ba abinci ne?" Ya magana yana wani basarwa. Maimakon ta ce masa ba ta da abin da za ta dafa, sai ta ce masa ba na jin daɗi ne. Ya taɓa baki ya tashi ya saka takalmansa ya fice daga gidan. Fitarsa ba kaɗan sai ta ji hawan da tsayuwar mota a ƙofar gidan. Mintuna kaɗan sai ta ji ana bugun gate. Ta sa hijabi ta je ta buɗe. Baba ta gani tsaye. Cikin matsananciyar murna sai ta ce, "Baba." Ya murmushi ta bashi hanya ya shigo. Suka isa har falanta. Ya samu wuri ya zauna, ta ce, "Baba, me yasa baka sake zuwa ba?" Ta maganar hawaye na cika mata ido. Wani irin matsanancin tausayinta ne kama shi, har ya ji kamar shi ma ya kukan. Ta ma sai ya danne ya ce, "To ba gani na zo ba, waliyi ya ‘yar baba." "Baba, babu wanda ya zo min. Sai yaya Saifu kaɗai da Anti Babatu, kowa ya ƙi zuwa inda nake, wai ba za su zo ba, mijina ɗan daba ne, kuma babu abin da ya musu, ba ruwan shi ma da su." Baba ya ce, "Waliya, ki daina saka irin waɗannan abubuwan a ranki, kar su dame ki, ki yi haƙuri, ke mai haƙuri ce, amma ki ƙara. Ya gidan, ya mijin naki?" Cikin jin kunya ta ce, "Yana nan lafiya, yanzu nan ya fita. Jauhar, ina fata dai babu wata matsala ko?"
Ta girgiza kai ta ce babu. Tirisai ganin takalma a ƙofar falo. To amma sai ya ƙarasa ya shiga ba tare da ya yi sallama ba. Kallo ɗaya ya yi wa mutumin sai ga yana yanayi da Jauhar. Sai ya ƙarasa cikin falon hannunsa riƙe da bakan leda. Durƙusawa ya har ƙasa ya ce, "Baba, ina wuni?" Hakan ba ƙaramin daɗi ya wa Jauhar ba, don tun da ta ji motsin shigowarsa take fatan Allah ya sa kar yau baba wani abu na rashin ɗa'a. Baba ya ƙare masa kallo, kai ba ƙaramin maraji ba ne wannan, duk da dai a cikin nutsuwarsa yake. Sai ya ce, "Lafiya lau Malam Aminu, yau da Allah ya yi mun haɗu, ya gidan, ya iyalin naka?" Ya ansa, "Lafiya ƙalau." "To masha Allah, Ubangiji Allah ya muku albarka, a yi ta haƙuri. Ka san ita rayuwar aure, zama da mace sai haƙuri, dole za ku saɓa juna, a yi ta haƙuri dai. Ba yaban kai ba, na san Waliya yarinyar kirki ce, amma duk da haka na san dole wata rana a saɓa. Allah ya muku albarka." Ya ansa da amin, ya tashi ya bar wurin ya tafi ɗakinsa. Ta ce, "Baba, bari in dafa maka abinci." Ta faɗa hakan don kar baban ya fahimci babu wani abu. Baba ya ce, "A'a, zuwa ne dama in ganki, ni da ba a san da zuwa na ba." Jauhar ta ce, "Don Allah baba ka tsaya." Ya ce, "Gidanku ba zan tsaya ba, kira min mijinki za mu magana." Ta tashi ta shiga ɗakinsa ta ce, "Masta, baba yana son ganinka." Ya jinjina mata kai ya fito, ya samu wuri a ƙasa ya zauna. Baba ya ce, "Malam Aminu, da Allah alfarma zan nema. Ka san Jauhar bata kammala sakandare ba. An fara registration ɗin WAEC ne, shine na ce zan biya mata registration ɗin ta yi jarrabawa don Allah." Aminu ya ce, "Babu damuwa baba, Allah ya bada sa'a." "Amin, alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi." Baba ya miƙe ya ce zai tafi. Cikin rauni ta ce, "Baba, daga zuwanka sai tafiya kuma? To Waliya ba dai na ganki ba." Kamar mara gaskiya haka ta biyo bayan baba. A tsakar gida sai ya kalle ta ya ce, "Jauhar, menene?" Ta girgiza masa kai alamar ba komai. Ya juya zai buɗe gate sai ta riƙe rigarsa ta fashe da kuka. Ya ce, "Subhanallahi, gaya min menene? Wani abu yake miki?" Girgiza masa kai ta sake yi. Ta ci kwikwiye rigarsa ta ci gaba da shashshakar kuka. Shafa kanta ya dinga yi, sai dai ya kasa hana ta ci gaba da kuka. Sai ma hannu da ya sa yana goge nasa hawayen da suke ta ƙoƙarin zubo masa. Ya san ba za ta faɗa masa koma menene ba, amma yanayinta ya nuna masa tana da damuwa. Da kanta sai ta cika masa riga, ta goge hawayenta ta ce, "Ka gaida gida baba, ka ce ina gaida su mama da anti da kowa da kowa." Sai ya ajiyar zuciya ya ce, "To za su ji insha Allahu, gashi ke ba waya ba. Ranar Talata ki je ki samu Malam Hadi a ofis ɗinsu, za ki print sai ya miki registration." Ta ce, "To baba, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ya fita, ta rufe gate ɗin, ta jingina da jikin gate ɗin, hawaye na ci gaba da zuba daga idanta. Duk yadda suka yi, Alamin yana kallon su ta window. Ta goge hawayenta kafin ta dawo ɗakin ya bar falon. Haka ta koma bedroom ɗinta, ta kwanta tana ta tunani daban-daban a cikin zuciyarta. ‘Yan uwan Alhaji Mu'azzam kuwa ba su gaya masa cewar an aurar da Jauhar ba. Suka ce babanta ya ce ya yi haƙuri, idan ya dawo a ya auren. Abin ya ba shi mamaki, ga wata irin kewar yarinyar da yake yana jin ta sosai da sosai a ransa. Ya dinga addu'a da fatan Allah ya sa ba wani abu ne zai faru ba, saboda jinkirin da aka samu. Kusan kwanaki 2 kenan, Jauhar bayan ta gama ciwon mara sai ta koma zazzaɓi. Gashi babu abincin kirki, kuɗin da take tarawa a kati ba ta son ta je ta ce a bata. Ta fuskanci akwai matsala. Hakan kamar tonon asiri ne ga mijinta. ‘Yan unguwa sai su samu abin faɗa. Haka za ta fita ta siyo gari da gyaɗa, ko suga babu ta sha. Shi kwa garujan ko a jikinsa, sai dai yana ankare da yanayin jikinta. Alamin na zaune a katafaren falon Honorable Indabo yana jiransa. Babu jimawa sai ya iso falon, yana ganinsa sai ya murmushi ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi, da alama amarya ce ta ɓoye mana kai har haka."
Shiru yayi, sai ya sake duban yatsansa yana sosa girarsa. Indabo ya zauna ya ce, "Tun shekaran jiya na shigo nake neman ka, amma ka ƙi zuwa. Da farko dai ina maka murnar angon cewa da kai. Ina Abuja aka sanar da ni an kama ka, ana gobe ɗarin aure. Shine na turo fiye. Allah ya sa alkhairi ya ba ku zaman lafiya." "Amin," ya ansa a ciki kamar an masa dole. "To ya shirye-shirye? Ina fata kana ƙara shirya min yaranka. Babban zaɓe fa yana gabatowa. Idan aka yi nasara aka samu kujerar nan, Aminu, za ku warwasa daga kai har yaranka, har ma da na kusa da ku. Don Allah kar ka bani kunya. Duk da dai baka saba bani ɗin ba." To nan ne ƙarshen kashi na 34 na littafin Ƙarfe a Wuta. Mu je kashi na 35 don jin ci gaban littafin.